يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka mana safiyar Asabar 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 64 cikin jenagen karatuka da ake gabatar na tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan daga ga 'yan uwa mata daga wannan cibiya ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina domin manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi.
Lissafin nan ɗaya ne
Taken karatun shine Qur'ani hadisi, Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. Daidai ne.
64 kace.
Da bakwai ne ce. Da takwas. Eh, haka ne, 68 na ce ko?
Da huɗu kace.
To ƙasar na 68 ne insha Allah. Sabaku lisani kenan. To malam, karanta mun in za mu tashi inda Allah ce idhhab ila fir'auna innahu daga. Muna sharhin wannan ai lokaci ƙure mu, da haka Allah zai tashi daga nan ya maimaita mana su. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Na'am. Na'am.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. To ma'ana wannan ayoyi shine inda Allah ke gawa bayan ya ba Fir'aun Annabi Musa abin da muka ce training da haskaka masa abin zai dora shi akan shi na aiki, wannan aiki mai matukan nauyi. Annabi Musa ya gama fahimtar an ba shi mu'ujizoji wanda ya tunkarar Fir'auna da su. To shi ma sai kawo koke ya mai da lamari ga Allah Maɗaukakin sarki, yayin da Allah ce mashi idhab ila fir'auna innahu daga. Kai Musa, ka tafi wajen Fir'auna kai masa wa'azi, za mu ji abin da Allah zai ce gaya masa a nan gaba.
Ka je wajen Fir'auna domin Fir'auna ya zaƙe, ya wuce iyaka. A makon da ya gabata mun ga muku in zaƙe iyaka, wuce iyakar nashi. Daga cikin wuce iyakan shine har yayi da awar rububiyya, cewa shine Rabbul A'la, shine Ubangiji mafi ɗaukaka. Wato in akwai wasu allolin ma ya yarda da su, to amma fa shine overall Allah. Wannan zaƙewa ta yi yawa jama'a. Ina fata an fahimci wannan abu. Ya zaƙe da yawa gaskiya. Shi yasa duk kafiran da Allah ya halaka a duniya ba wanda Allah ya abin da ya Fir'auna. Bayan ya halakar da shi sai ya bar gawar shi tana nan yanzu a duniya bata halaka ba. Ya mutu amma gawar tana nan shekara dubbai, amma gawar tana nan. Kana zuwa ke ma in kika dama kika je Misira, kika je museum, za ki nuna maki gagawa ki gani ke ma. Ina fatan fahimta. Ga ta nan ma a waya ana tayawo da ita, kuma ba an sa mata wani chemical ba ne da ya hana ta ruɓe. A'a, Allah ne faɗa da kanshi cewa fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Bayan Allah halakar da shi ya ce za mu tserar da gangar jikinka domin ka zama wa'azi ga kangararru masu zuwa irinka. Da haka bayan Allah ya halakar da shi kuma a teku, Allah shi san da ya aka yi ne, ya sa ruwa ya kaɗa da shi ne aka yi dai, gawar tana nan har a yanzu ana zuwa ana ganinta saboda halaka, domin ya zama mene? Ishara ga duk wanda zai zo nan gaba ya ce zai wa Allah kangaranci. Allah zai ɗan ɗaga maka ƙafa ne gwargwadon sanda ya ga dama, amma Allah ya fi ƙarfin kowa. Sanda Allah ya ga dama karya ka, zai karya ka. Ina fata kun fahimci wannan abun. To shine sai qala rabbi shrah li sadri. Annabi Musa ya fanci gravity, ya fanci nauyin wannan sako. Na ga mu kangara shi, sarki ne da Allah ya bashi dukiya da sojoji da komai na ƙasaita. Ka je ka ce mashi abin da ke ba daidai ba ne, ai ba ƙaramin aiki ba ne. To da haka irin wannan gwagwarmaya tana buƙatar yalwar ƙirji da dagewa da ƙarfi da juriya. Shi yasa Musa ya ce rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗa min ƙirjina in ya ɗauka gwagwarmaya. In an ce ƙarya nake in haƙura, in an ce binan, in an yi min wannan, domin in babu inshirahu sadar sai mutum ya tunzura ya yi sifakin abin da bai yi abin da ya kamata ba. Wai sirli amri, sannan Allah ka sauƙaƙe min lamarina. Duk abin da tunkara wajen wa'azi, Allah ka sa zama sauƙi a gare ni. Wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware wani ƙulli da ke harshe na. Mun ma ba maku bayani a makon da ya gabata, malamai suna cewa ya sa abin nan ne garwashi a bakinsa, shi yasa haka. Ina fatan fahimta. Wanda dai ina da har yanzu ina da nazari akan wannan magana ɗin, domin kasancewa wuta ba yaro ba, ba ma in ya taɓa ta ba zai iya ɗakan ta ya sa a baki ba tukuna. Ina fatan fahimci wannan abin. Ta yiwu Allah da ya halicce shi da in ina ne dama, tunda haka nan naturally Allah na halittar mutane da in ina. Ina fatan fahimci wannan abin. To sai ya ce yafqahu qawli, dalili kuwa ina so su fahimci magana ta. In na je ina magana don su fahimci maganar, domin idan aka yi min tambaya sai ya zama yana da in'ina, kafin ba da amsa an yi minti 1 bai ba da amsa ba, kaga za ce kaga irin ta kenan ma, ka je ka nema ganin bakin ka wanta kuma sannan ka zo ka fara wa'azi, ko ba haka ba? An ce mashi man rabbukum, qala fa man rabbukum, fa man rabbukum ya, fa man rabbukum ya Musa, fa man rabbukuma ya Musa, ko? To in zai ba da amsa rabb, to ai kaga akwai 'yan matsala kenan. To ya sanar shi ne sai ce Allah ka yayi saboda simene yafqahu qawli, su fahimci magana ta. Sai ce waje alli waziran min ahli, sannan wannan aikin yana buƙatar mataimaka. Allah ka samu wazir. Wazir shine mene? Mataimaki. A fi amri, a cikin wanda min ahali, daga cikin iyalaina, a cikin family ɗina, Allah ka kawo wani mataimaki. Sai ya zaɓa da kai ce Haruna akhi, Annabi Haruna ɗan uwana shi nake nufi ya Allah, ka sanya shi ya zama ɗan uwa, ya zama mataimaki a gare ni.
An ce Haruna ya girma Annabi Musa da ko shekara 3 ne? Ina fata mun fahimci wannan abin. Kuma kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Qasas, wa akhi Harun huwa afsahu minni. Ina fatan fahimta. Akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni. Yana da fasaha Harun fa ni, ta yadda in wani bayanin ya kage sai ce yi musu bayani Haruna. Ya kuma ci abin ko? Ushdud bihi azri, ka ƙarfafa bayana da shi, ka ƙarfafe ni da shi ya Allah. Wa shiriku fi amri, sannan ka sa shi tarayya da ni a cikin al'amarina na annabta. Ma'ana ya roƙa ba wai waziri zalla ba, a Allah mai da Annabi Haruna ya zama shi ma annabi ne. To wannan kun ga wannan aya da makaranta ɗin nan, idan Allah na son mutum, idan ya naɗa shi a wani mukami sai ya haɗa shi da mataimaka na gari. Kamar yadda bata bata a cikin hadisi wanda al-Imam an-Nasa'i fitar da shi, hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man waliya minkum amalan fa arada Allah bihi khairan. Duk wanda aka jibinta ko waliya, duk wanda aka jibinta wani aiki ko ya ɗauki wani aiki, ya zama minista ne ko ya zama ciyaman ne ko ya zama gwamna ne ko shugaban ƙasa, duk wani aiki da aka bashi dai, fa arada Allah bi khairan, ya zama Allah na nufin shi da alkhairi, ja'ala lahu waziran salihan, sai Allah ya haɗa shi da mataimaka nagari. To alama Allah na son ka da, yana son ka da alkhairi kenan. In nasiya zakarahu, idan wannan shugaba ya manta da abin da ya kamata a yi, sai wannan mataimaki mene ya tuna mai, yalla bai mun yi wasu wani alƙawarin kaza fa, mun yi alƙawarin ba za mu yi kaza ba, mun yi alƙawarin za mu yi kaza, sai ringa tuna mashi. Wa in zakara a'anahu, idan kuma shi shugaban ya tuna abubuwan da ya ce zai yi, shi wannan mataimakin sai ringa taimakonsa, bari rage maka aiki kaza, bari maka kaza, ga yadda za a ga yadda za a yi. To wannan Allah na son shugaba na garken, sai al'ada shi da mene? Auliya, wato wazirai na gari tukuna. A wani hadisi wanda Imam Bukhari to ya fito hawa yake cewa ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifa. Allah bai taba aiko wani annabi ba, Allah bai taba barin wani khalifa ya sanya wani khalifa a bayan ƙasa ba, illa kana lahu bidanatani, sai ya zama yana da wato na kusa da shi mutum biyu. Bidana ba su ne na kusa da mutum, wazirai kenan. Bidanatun ta'muruhu bil ma'ruf, za samu wasu da wato wasu mataimaka din na kusa da shi suna umartar shi da abin da yake mai kyau, wa tahudduhu alaihi, kuma suna kwadaitar da shi da abu mai kyau. Za a samu wannan ɓangaren in dai kai kana da wani mukami. To in kai baka gane ba, yanzu annabi na gaya maka kasancewa a kusa da kai mutum biyu ne. Akwai mutanen kirki masu kwadaitar da kai akan aiki alkhairi, masu tunatar da kai akan abin da yake daidai, ko masu shirye su taimake ka. Allahu akbar. Wa bidanatun ta'muruhu bi shar, za a samu wasu ɓangaren kuma na kusa da shi din masu umartar shi da sharri. Wa tahudduhu alai, suna kwadaitar da shi kuma akai. Fal ma'sum man asamahu Allah. Kai, annabi ce wanda dai yake kararre, wanda yake kangagge, wanda zai tsira shine wanda Allah kawai tsirar da shi. Duk inda ka samu wani shugaba, to wannan haka zaka samu mutane biyu sun tsare shi, sun shiga cikin shi. Kuma kun san wani abu ne? Galiban waɗannan na sharrin ko sun fi samun fada. Galiban na sharrin sun fi samun fada domin suna da zaƙin baki da ladabin kura. Kun san ladabin kura ai ko? To ko ladabin mage za a ce tunda an fi ganin ta. Ka san magen in za ta kama bera mai take yi? Sai ga ta wani kwanta ta lankwame shiru. In ka zo ka taɓa ta ma ta ƙara kwantar da kai. Ka bubbuge sai ka ta ƙara kwantawa. Tana so ta samu dama ne ta yi ɓanna. Galiban waɗannan masharrantan wallahi sun fi kusa da mutanen nan. Da haka za ga mutum ko da kana gan shi mutumin kirki ne a da, yana zuwa yana kaza, in ya shiga wannan kujera Ko ya ɗare ka wannan kujerar, sai ka ringa maki wai wane ne kuwa? Ya aka yi kaza yake kaza, ya kaza ke faruwa? Ina fata kun fahimci wannan abu. Kun ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da yake aradallahu bihi khairan, Allah ya nufe shi da alkhairi, sai Allah qayyadahu Allahu la qayyadallahu lahu bidanatan salihah allati tahudduhu ala alkhair. Ina fata amuru bil ma'ruf, sai Allah ya haɗa shi da mutanen kirki kusa da shi. Kaga tun daga mata, sai Allah ya bashi matan kirki irin suna na Khadija radiyallahu anha ummul mu'minina, irin suna na Aisha, Allah ƙara mata yadda, ummul mu'minina. Irin kowace a cikin gidan manzan Allah, sai Allah ya sa tana da wata features, tana da wasu siffofin da waccan ba ta da shi. Ina fatan fahimta. Kun gana na Khadija ta taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya zama annabi. Idan zai je ɗakin kogon da yake bautar Allah, ita ke supply, ita ke ba da abin da ta bi da shi, ta yi mai miya ta soya, a mai dambun nama. Ina ba ku misali kawai ce mu a karanta mai inda miya take. Ka san wasu ba su fahimtar karatu. Ina baka misali ne. Shi yasa wani bai fahimci tafsirin salaf ba, sai ji wani sabon ya ce ma'ana aya kaza, wani sai ce akwai saɓani, saboda ba ya fahimtar magana. Suna ba da fassar Qur'an da misali. Ina fatan fahimci wani abu. Yawa ita ta kawo duk waɗannan abubuwa, sai annabi ya ɗauka ya tafi kogo, ya je zauna yana ta bauta wa Allah maɗaukakin sarki. In ya ƙare, ya sake zuwa gida ta ƙara mai. Bata taɓa gajiya ba na Khadija, Allah ƙara mata yarda. Kuma shabu sanda kuma ta dawo, ya dawo bayan ya ga mala'ika, ya zama annabi kenan, amma ya dawo gida a firgice. Yana zuwa gidanta cewa ta mene, me yake faruwa? Ce shi yana tsoro fa, kada wani aljani ya kama shi ko kuma menene. Ta ce me ka gani? Ce gashi. Ta ce me mene? Kalla kalla lan yukhziyaka Allahu abada. Ta ce sam, Allah ba zai wulaƙanta ka ba Muhammad. Sai ta fara lissafin kana kaza, kana hali kaza, kana da in ka ne Allah zai wulaƙanta. Oh, wato Khadija dattijuwa ce mala, tana da ilimi sosai, ta san duk wanda ya kammala waɗannan ɗabi'u ba zai wulaƙanta ba. A sunnar Allah maɗaukakin sarki, Allah ba zai wulaƙanta irin wannan ba. Haka ta ƙarfa ita ce to bari mu je, ai kawuna ko baffa na malami ne, tashi mu je wajen shi mu nemi fatawa. Ta ɗauka, wato duk taimakon da ya kamata ka je ta yi, Allah ƙara mata yarda. Shi yasa annabi ya ba da takwici. Ƴaƴan da suka ce ina maman mu Khadija, ta ce annabi ce tab, mamanku tana da wani gida so special a aljanna, wanda shi gidan ba hayaniya ba taratsi, ba hayaniya ba taratsi, gida ne na gwalagwale da lu'ulu, ga sana aka yi mata na musamman. Nana Khadija kenan. Haka nan matar shi Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta zama mutum ne kirki mai taimako ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzan Allah ya je ɗebo kayaniya ta waje wa'azi, kayaniya lokacin an haɗa munafukai, domin irin masifan Maka daban, irin masifan Madina daban. A Maka ba munafukai, ana ji da manyan arna ne su Abu Jahal. Amma a Madina ga kayanni su kafirai su Abu Sufyanu su kafin su musulunta, su Abu Jahal can, ga sauran kafirai can, nan kuma ga gida ga munafukai can ɓangaren ga Yahuda kuma abu ya ƙara jagwalewa. To sauƙin kawai akwai gwamnati a lokacin. Annabi ya je ɗebo gida, yana zuwa gida Aisha ke kwanta mai da hankali. Kafin zo gida ta fanci me yake so, asuwaki, ruwa, wane ne, abinci mai daɗi, duk ta fanci haka. Kafin zo ta yana zuwa tana ta anshi takalmin shi, za ta miƙa mai asuwaki, ya asuwaki, ya alwala, ya nafila tukuna, sannan ya zo zauna. Ga ta ta iya fira. Aisha ba yarinya ce amma ta iya fira. Ka san wata matar ba ta iya fira ba, sai faɗa faɗa da mulki mulki. Ina fatan fahimta.
Yana da kyau mace ta yi fira da mijinta mana. Yawa, haka take kwantar da manzo Allah a cinyata, tana shafa mai kai, tana kwantar mai da hankali. Su kuma sauran matan da Allah bai ba su wannan irin baiwar ba kuma sai ɗaya ɗan zama rikici kuma, dan me ya tanga riƙe shi? Allah samu dace ko ce da nasu. To haka yadda a gida Allah ba manzan Allah wizara, mataimaka nagari, haka a waje Allah haɗa shi da wannan sahabbai. Allahu akbar. Babban sahabbansa, babban abokinsa tun a jahiliya shine Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda. Abubakar Siddiq babban aboki kenan, shi zake as-Siddiqul Akbar. Daga lokacin da annabi ya bashi labarin Allah ya koshi, shi bai ma ce a kawo mai dalili ko hujja ba, nan take musulunta. Kuma a nan take ci gaba da taya manzan Allah aiki, ya fara wa'azi shi ma. Amma kun san wa'azin Maka a farko farko ya ake yi? A ɓoye. Sai ya same ki, wance eh da Allah zo a shige ɗaki a kulle ƙofa, zan baki wata magana, in kin yadda fanima, in baki da baki ma alƙawarin baki ga kowa ba. Ke na yadda zan, in na bi zan bi, in ban ba zan gaya kowa ba. Sannan a fara wa'azi. A nan ya a nan sai da Abubakar ya musuntar da muje mutum bakwai ko shida ko bakwai. Ya musuntar da Abdurrahman dan Auf, Usman bin Affan, Sa'id bin Zaidin An-Nawfali, Abu Ubaida ibn Jarrah. Hakan nan yanga musuntar Abu Zubair bin Awwam, ya kawo Sa'ad bin Abi Waqqas, ya kawo wasu manzo Allah ce wannan duk sun musulunta. Kuma duk manyan manyan mutane na ina? A garin Makka. Idan an kama wani musulmi da ya musulunta ana mai uquba, Abubakar ke ɗiban kuɗin shi ya ba da ya yanta shi. Idan ana buƙatar kuɗi hakan ga kashe kuɗin sha, baban shi ce wai kai ya kake ta kashe kuɗinka ne, kana so ka zama matsiyaci ne? Ina fatan fahimta. To Allah ya taimaki manzon Allah, shi sa annabi ya ci nasara har zuwa yau. Da haka maƙiyan manzon Allah ba za su iya da shi ba, domin annabi ya ci nasara, Allah ya ɗashi bi ɗanatin saliha. Ina fatan fahimta. Abubakar ma da ya zama khalifa ya ci nasara saboda Allah ya ɗashi da mene? Biɗanatun saliha. Irin su Umar su ne khalifa, Umar su, irin su Umar su ne wazirai, irin su Usman, irin su Aliyu, irin su su ne duk su ne wazirai. Shi yasa mulkin ya tafi lafiya. Amma in Allah baya son ka, to sai Allah haɗa ka da munafakai. Kaga annabi ba wai ba munafakai ba ne a zamanin sa, amma wa'ancan nagarin sun bankan bankan sun kare wannan waje din. Su munafakan Allah na ta tona asirinsa, ana ganin su, wala tahrifannahum fi lahanil qawli. Wani lokacin annabi tona asirin wane, wani kuma Allah ya ba da siffa, ya ba da siffa har kowa ya gane wane munafiki ne. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. To Allah ya samu dace. Abin da muke kira ga shugabanni na yanzu, dole zaman shugaba ya san dama yadda annabi faɗi wannan abun to haka za ta tafi. Dole za ka samu mutanen kirki a kusa da kai, mutanen banza a kusa da kai, sai ka san suwa za ka yi mu'amala da su. Idan har kana son cin nasara, ba waɗanda za su ringa gaya maka abin da kake so su ne mataimaka na gari ba. Da yawa shugabanni abin da ke gabansu, waye ke yabansu kawai shine mutum na gari. Ko mai wani abu? Wani gwamna daga cikin gwamnonin arewan nan yana ba da labari cewa akwai cikin abokansa da ya zama gwamna suna zuwa wajen shi, ce sai ya kyamaci wannan mutumi ɗin. Ya ce duk sanda ya zo wajen shi sai ya ce mashi ba kai kaza ba, dan me kai kaza? Sai ya ce to kuma ya naɗa shi mukami, da ya gan sai ran shi ya ɓaci, ya ƙosa ya tafi kawai. Sai ya ɗauka wannan maƙiyin shi ne kawai dan yana ga mai dan me ke yin kaza. Wancan kuma suna ka ce yalla bai, ana ta godiya, komai yana tafiya daidai. Ya ce sai da ya sauka mulkin gaba ɗaya ya koma gida, sai ya fara lissafi. A lokacin ya gane ashe wancan da ke zaƙalƙale mashi ɗin ashe shi ne mutumin kirki, shi ne mai ƙaunarsa. Wa'annan da ke ta ce mai yallaɓai ya yi daidai, ashe maƙiyan shi ne. Ya ce sai ga wancan ɗin shi muke tare da shi yanzu, wancan kuma fa duk sun dare sun tafi sun bashi waje. Kaza ɗin da yake gaya mai ba a yi ba ko a yi kaza, sai yana ganin shi gashi ko haka abin da yake faruwa kenan. Ina fatan fahimta. Muna faɗa shugabanni Allah kai wani abin kunnen su. Wani cikin manyan mutane da aka naɗa shugabanci Muna magana ne mai addu'a ce wani Allah baka mukami kaza, to Allah ya raba ka da dana sani. Yace wallahi malam, wannan addu'a da kai mu ita ce mafificin addu'a. Yace domin na taɓa riƙe mukami kaza, mukami kaza, mukami kaza, ban da na sani ba sai da ban mukan sai nake ganin ina ma da na yi kaza, ina ma da na yi kaza. To sai ka ce ina mataimakan shi, me yasa ba ga mai kaza da kaza ɗin nan ba? Ina suke? Me yasa ba su gaya mai kaza da kaza ba? Shugaban ƙasa Buhari ya iya yin nashi, Allah ƙara mai lafiya, amma dai sauka ya kuma yana da na sani. Me yasa? Don da su gaya mai su taimake shi a wajen, ina suke? An kange su. Malamai da sukan je same su ma aka masu wulaƙanci, aka hana su ganin shi. Ni nan na yi iyayi na ƙoƙarin in gan shi da littafi da feji feji na rubuta na shawarwari ga yadda ya kamata, amma ina, ba dama, an hana. Don da su taimake shi an hana. Haka Minista Pantami, na tafi da takardu na rubuce-rubuce, ina gan ɗan uwanmu ne malami, bari mu ba shawara ga yadda ya kamata, ga abu kaza ya kamata a yi, amma ina ba samu damar ganin nashi ba. Na tabbatar kuma yana da na san wasu abubuwa. Akwai abubuwan da an same shi an gaya mashi da ya ci riba har abada a rayuwarsa. Ka san wani abin ita shawara ɗan kaɗan ce, bai ta wuce statement na minti 2 ko 3 ba wataƙila, sai ta gyara ma rayuwarka gaba ɗaya. Shi yasa kun ga abin takaici ko Turawa su har ofishi ake buɗe a sa kaya a ringa biyan kuɗi masu yawa don neman shawara. Za ka yi kaza, sai ka ce to ina neman shawara, sai a ce akwai wani consultant, suna ce da abin guidance and counseling. In ka je sai ka biya kuɗi ka na kira CD kaza da kaza kaza, kana son kaza, sai a baka shi ga mafita a rayuwarka ta samu. Amma da yawa mutane suna rasa wannan lamari din. Ina fatan fahimta. Zai wahala wani shugaba ya gama bai da na sani ba, sai su Umar dan Khattab, wallahi sai su waye su waye, su ne suke wannan abin, su kuma su ce sun magaji da duniya dai su tafi su bata waje. To Allah ya samu dace. Allah a rayuwar mu da gobe gaba ɗaya Allah ka haɗa mu da biɗana saliha, Allah ka nisantar da mu biɗana taliha, miyagun abokan zama Allah ka raba mu da su, ko mu ce Allah ka kare mu daga sharrin su, amma sai an same su. Allah na abokan zama nagari Allah ka haɗa mu da su duk inda suke. Allah ka haɗa mu da masu ƙaunar mu, ka raba mu da maƙiyan mu. Jama'a kun mun wani abun ko? To a nan Annabi Musa domin yana son cin nasara shine yake neman daga cikin mataimakansa a samu wani gwarzo cikin yan wansa ya taimaka masa a harkar da'awar tasa. Jama'a kun mun wani abun ko? Sannan wani yana nuna kenan duk sanda kake da'awa dan uwa, da'awa kai kaɗai baka iya, sai ka samu taimaka. Kai kaɗai baka iya, sai ka samu ne? Sai ka samu taimaka. Da haka galiban mataimaka a da'awa kai ne za ka yi masu tarbiyya, kai za ka masu training kamar da annabi sahabbai training ɗin nan. To kai za ka zauna ka wahala ka karantar da su, su maka wauta, su maka shirme, su menene dai, ana nan dai kana ta ɗora su akan hanya har lokacin da za su nuna. Allah samu dace. Sai ce kai nusabbihaka kathira, ya Allah muna ina neman haka don mu yawaita ibadu gare ka. At-tasbihuna as-salawatun nawafil. Kun fahimta? Domin akan kiran sallar nafila da mene? At-tasbih, kamar da Allah ke inna laka fin nahari sabahan tawila, ay salatan tawila. Kana Allah mu dan musallata gare ka da yawa. Sannan yana ɗaukan tasbih mai faɗin subhanallah, tsarkake Allah din. Wa nadhkuraka kathira. To kaga shine wanda yasa muka bambance wancan tasbih ma na as-salat, kamar da sauran malamai suka fassara shi. Wa nadhkuraka kathiran, mu ambace ka da yawa, innaka kunta bina basira, domin lalle Allah Maɗaukakin sarki game da mu ka kasance basiran, wato masani ne mai ganin duk abin da muke yi. Ina fata mun fahimta. Waɗannan su ne request na Annabi Musa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma mai da lamarin shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, Allah ya amsa. Malam, bari mu ji me Allah ya ce. Qala qad utita.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Na'am.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Na'am.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم.
فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Na'am.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله؟ فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن. وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Na'am.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Na'am, hasbuk. Qala, sai Allah ya ce qad utita su'ulaka ya Musa. Lalle kai Musa, an baka tambayoyin da kai, roƙe-roƙe da kai, addu'o'i da kai, an baka. Duk abin da ka tambaya an tabbatar maka da shi din. Allah zai buɗa ma ƙirjinka, Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙe maka lamarin, zai warware ƙulli a bakinka. Duk wani abin da ya tambaya, Allah ce to qad utita su'ulaka, an baka roƙon da kai ya kai Musa. Ai kafin ma wala qad mananna alayka marratan ukhra, ai mun daɗe mun maka wata baiwa. Mananna alayka, mato mun maka baiwa, mun maka ta goma shi, mun maka goma ta arziki, marratan ukhra, a wani lokaci daban. Kafin wannan ma dama mun saba yi maka wannan ya Musa. Menene wannan ta goma shin da aka yi maka? Iz auhayna ila ummika ma yuha, lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka irin abin da aka yi mata wahayi, ay albillazi auha, ma'ana mun mata wahayi. Malamai suka ce an mata wahayi na ilhama ne, shine Allah ya sa maka basira abu ya faɗo maka a tunani wanda yake mai kyau, sai a ce an ma ilhama ne da ya kaza. Wasu malaman arwato daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, yana cewa ai wannan wahayin wahayi ne na zahiri aka yi uwar Annabi Musa, cewa mala'ika ce mata ke e in kin haifi ɗan nan ga yadda zaki da shi. Ina fata an fahimta. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Shi sa wasu da suka tashi sa annabawa suka ce hadda mahaifiyar Annabi Musa, Nana Maryamu ma suka ce annabiya ce. Ina fatan fahimta. Sai wace suka lissafa? Sun lissafo irin wannan wanda aka ce an masu wahayi. To in dai daga zaran mala'ika ya magana mutum ya zama wahayi, ya zama annabi, to wannan zai lazima zama annabawa kenan. Amma annabi na zama annabi ne idan Allah ya aika shi zuwa ga wasu. To wannan wahayi ko dai ya zama ilhama wanda zahirinsa wato wahayi ne ƙarara aka yi mata, domin yadda ka san uwa dai haka kurin da abu ya zo mata ƙura ta ɗauka ta sa akwati da jefa a ruwa, ba kowace uwa za ta yi wannan lamarin ba. Ina fatan fahimta. Idh auhayna ila ummika ma yuha, lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka na abin da muka yi cewa aniqdhi fihi fi tabuti, ai iqdhi fihi, ki jefa wannan yaron da kika haifa fi tabuti, a cikin tabut, akwati. Ki samu akwati sai ki sa wannan yaron naki. Faqdhi fihi fil yammi, sai ki jefa shi a ruwa, teku, wato ruwa kamar wutse teku ce da ke gudana tana shiga har gidan Fir'auna. To ki je ki jefa shi akwati, ki sa wannan yaro a ciki. Falyulqihil yawm bisahil, shi ruwan da kanshi zai jefa wannan yaron zuwa asahil, shine a shaɗe, wato gefen tekun. Ma'ana ba zai can nesa ruwan da shi ba, zai mai da shi gefe gefen tekun ne, gefe gefen ruwan. Ya khudhu aduwwun li wa aduwwallah, maƙina ko maƙiyin shi, shi zai ɗauki wannan yaro ɗin.
To kun ga wannan duk a ce ilhama ce? Wannan zahiri magana ce aka gaya mata. Duk wannan zai zama instruction ne aka bata da ta yi. Ina fatan fahimta. Ki samu akwati, ki sa yaron nan, ki je teku ki jefa shi. In kin jefa, tekun za ta gefe da shi. In an yi haka, maƙiyina maƙin shi zai ɗauke shi. Ina fatan fahimci wannan abin. To haka kuma ta yi ɗin. Ina fatan fahimta. To wannan abin da aka yi, Allah ya fasa ga ce mene? Almannu, baiwa da fala da Allah Annabi Musa. Domin a shekarar da aka haifi Annabi Musa, shekarar yanka yara ce. Kun san na gama ku, Fir'auna ya raba shekara gida biyu. Shekara ta farko, shekarar barin yara su rayu, 'ya'yan Banu Isra'ila, ba za a yanka kowa ba. Idan next year ta zo kuma, to duk wanda aka haifa ya kaɗe, sai dai tafi lahira. To ita sai zama an haifi Annabi Musa a shekarar da ake yanka yara. Ba makawa kawai in an ji labari sai an zo an yanka da Musa. Sai Allah ya ce to bari yayi wani hikima tashi ta Allah mara gaske, sai ta a aje a jefa shi a tekun. Ina fata an fahimta. Ya khudhu aduwwu li wa aduwwa lahu, maƙiyina ko maƙin shi shi zai ɗauke wannan yaro ɗin. Walqaitu alayka muhabbatan minni. Sannan Allah ce baicin nan kuma akwai wata baiwa da ne maka, shine na sanya maka soyayya daga wajena. Kaman yaya? Duk wanda ido huɗu da Annabi Musa sai ya je na ƙaunarsa. Kun gane? Duk wanda ido huɗu da Annabi Musa sai je na ƙaunarsa. Don haka a yadda labarin yake shine, da aka jefa da kun aka jefa Annabi Musa, sai mahaifiyar Annabi Musa hankalinta dai bai kwanta ba, sai ta samu yayar Annabi Musa, ai yarinya ce haka ta ɗan tasa, ina fatan fahimta, dan bata saba ba, ta ce qussihi, wa qala li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'uruna. Ta ce da shi, ki ringa bin wannan yaron ki ga ina ruwan zai kai shi. Tun yana tana ta bi tana kallo ruwan gulalan galalan yana kaɗa yana kaɗawa, har sai ya je inda yake shiga gidan, wato inda 'yan mata ke tara taya matar sarki Fir'auna wato wasan ruwa ko kuma wanka haka, sai wuf sai shige gidan. Shikenan sai ta dace, mama eh, ruwan nan dai ya kai yaron nan gidan Fir'auna. Ya uwa za ta ɗauka kenan, yau gidan wajen Sarkin Fawa aka kai shi ma kenan. Ina fatan fahimta, zai sha yanka kenan. Shi yasa Allah ce fa asbaha wa asbaha fuadu ummi Musa farigan. Zuciya da maman mu Musa cikin tsoro kawai take mala, tunanin ta zai ɗanta zai kasance. To ana zuwa aka tsinto Annabi Musa akwati, ƴan matan wa take suna, matan uwar gida Asiya kenan. Sai aka je aka ce la ga akwati. Wasu ka ce a buɗe a gani, wasu ka ce in aka buɗe hajiya ba ta yadda ba, cewa za ta mun ga kuɗi mun sata mun ɓoye, a je a kai mata dai. Aka je aka kai, ta ce a buɗe, ana buɗe ta ga wani sanɓalelen yaro malam kyakkyawa, kawai sai san shi ya faɗa zuciyarta. Walqaitu alayka mahabbatan minni. To labari sai kai wajen Fir'auna, an tsinci wani yaro ba a san daga ina yake ba. Fir'auna ce a je a nemo mayanka, eh, a samu masu yanka, a kira zabbahina a zo a yanka shi. Sai umma ta ce a ku dakata masu yanka, ban jin samu mai gida tukuna. Ta je ta samu Fir'auna cewa yalla ka ga ba mu da ɗa, ba kaza ba kaza, wannan a bashi ya zama qurratu ainin li walak, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ina fatan fahimta. Ta ce kada a yanka wannan yaro, mu mai da shi wato zai zama mana wani abun farin ciki in Allah ya da wata ran. Qurratu ainin li walak zai zama abun farin ciki a gare ni, abun farin ciki a gare ka. Aw nattakhidahu walada asa an yanfa'ana, muna fata yi mana amfani wata ran, kai ma mai da shi dan wana. Sai ce a ke dai yanfa'uki wa yakunu qurratu ainin laki, amma ni ban da ni. A cikin hadisin futun zai magana shi a nan gaba, shine sai aka ce da ya ci da ya yarda da abin da ta faɗa to da ya shiri shi ma.
Ina fata an fahimta. Shi sa ƴan uwana, ku saba da faɗin alkhairi a bakinku, sharri ya karanci a bakinku, sharri ya karanci a zukatanku. Ku zama mutanen kirki, a zama alkhairi ne a zukatanku wallahi. Faɗin ƙirji da san alkhairi na ba mutum abin da ƙoƙarin shi bai ba shi wallahi. Amma ka kuma komai upside down kake kallon abubuwa, duk wani abu na alkhairi kai a sharri kake kallon sa. Duk ka buɗe baki sai a ji sharri a bakinka, wallahi akwai matsala. Shi sa kun ga mata annabi, matar Fir'auna, wannan magana ta faɗa to yayi mata duk Allah gaskata mata, ya zama qurratu ainul laha. Ba zan qurratu ainul laha sannan ko mene in anfa'aha id aslamat wa amanat billahi wa rasuli. Ta musulunta, ta imani da Allah, kai har ta zama cikin manyan waliyan Allah ma, har ga ambatanta ya tabbata a Qur'ani. Allahu akbar. In za ka sauke Qur'ani dole sai kai labarinta. Ina fata an fahimci wani abun. Wa daraballahu masalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qala rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Sai ka karanta labarinta, just statement da ta yi da aiki na alkhairi ta nuna na jin kai ga wani wanda bata san shi ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Haka Allah ya mata wannan amfanin. Aka zo da aka ta imani da Annabi Musa ya fara wa'azi, ta rabu da Fir'auna, ta zo ta musulunta. Haka Fir'auna ya sa aka mata kisa na wulakanci. Amma kafin ta mutum ta ce babu komai, amma ni abin da ke fata Allah ka gina mu wani gida na musamman a aljanna, ka yi maganin waɗannan kaza da kaza da kaza ɗin. To the same irin wannan ta faru fa, za ku tuna irin shi kuma da wani yaron shi ma, kun manta min da ku a sautin Yusuf. Lokacin da aka kawo Annabi Yusuf, mai gidan shi ya so shi, me ya ce da shi kuma a nan wajen? Wa sharahu bi thamanin bakhasin darahima ma'adudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada wa kadhalika makkanna li fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil ahadith wallahu ghalibun ala amri walakin akthara an-nasi. Ina fatan fahimta. Da ya so shi ya ce ke e uwar gida, ga yaro na so ɗan ƙarami ne, amma gashi Allah zuwa mai kyau da alama ɗan manyan gida ne, amma gashi ya faɗa bayi, to da haka ki girmama shi. Akrimi masahu, makwancin shi kake gashi da almajirai ke kwana, ko ki kai shi ɗakin yara, ko ki a'a, akrimi maswahu, matsayin shi da mazaunin shi a wajen ki girmama shi. Asa an yanfa'ana, muna fatan wannan yare mana amfani. Aw na takhidahu lada, ko mai da shi da ma kawai gaba ɗaya yadda za mu amala ƴaƴanmu mu amala da shi haka nan kawai. Ita kuma sai ta yi me kenan? Sai ta riƙa hannu bibbiyu, ta riƙe wannan yaro annabi su hannu bibbiyu kamar ɗanta. Ba ta faɗi abin da Fir'auna ya faɗa ba, ta bi mijinta akan magana alkhairi. Allahu akbar. Duk kuma kafirci suke a lokacin, amma da Allah Maɗaukakin sarki ko Annabi Musa, Annabi Yusuf da ita matar da shi mijin duk suka imani. A sa an yanfa'ana kenan. Duk wanda suka yi masa amfani duka suka yi imani. Kun san a ƙarshe ma malamai suna cewa ya dawo ya auri ita wannan matar Zulaikha, shi Annabi Yusuf ɗin, bayan mutuwar mijin nata. Ta tsufa lokacin, ta ce to me zan yi da kai, me za ka yi da ni, na riga na tsofe kaza da kaza. Ce babu komai, wannan sanna ciki. Ta ce tab, ka taɓa ganin luddayin so ya karye? Ina fata an fahimta. Allah dai samu dace. Da haka ku saba da faɗin alkhairi yan uwana. In abu ya zo maki, kar emotion ya ringa ɗaukar ki, na tsiki san me zaki faɗa. Ina fatan fahimci wannan abu.
Kan ba kutu kutu kaza. Ayya, ke ba 'yan salafiya ba ce. Mu ba mun ce 'yan salafiya ba ne? To ha'ula'i humus salaf. Wannan su ne salaf ɗin, su ne abin koyinmu. Ƙur'ani shi ne mahanganmu a gaba, sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, kun gano wannan karatun ko? To Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na sanya maka ƙauna a zuciya, duk wanda ya kalle ka sai je yana so, amma wannan aikin daga ni ne, inji Allah Maɗaukakin sarki, ni na tsara haka. Sannan walitusna'a ala aini, ai waliturba, na yi haka ne saboda a tarbiyyance ka, a rene ka a bisa kulawa ta, inji Allah Maɗaukakin sarki. Na kawo ka gidan sarki, gidan mulki, ka sa kaya mai tsada, ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka kwanta a mai kyau. Wannan na yi don haka ta faru a gare ka ne, ka ci abincin maƙiyinka kuma. An fahimta? Sai ce kuma istamshi uktuka, daga kin baiwar da ne maka, yayin da ‘yar uwarka take tafiya, uktu Musa kenan, ‘yar uwarshi tana tafiya, fa taqulu, sai tana cewa hal adullukum ala man yakfuluhu, shin ku mutanen gidan Fir'auna ba na nuna maku ga mutanen gidan, domin Allah ya faɗa su ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, ba na nuna maku mutanen wani gida ba da za su rene maku shi kuma zama masu nasiha da kyautata zuwa gare shi? Wannan ma wata fitina ce da aka kai aka tsinci Annabi Musa, da ita matar sarki ta nemo alfarma aka ban mata shi. Sai aka ce to ita tana neman wadda za ta shayar mata da wannan yaron. Aka yi ta zuwa da mene? Mata mashayarwa. Wa haramna alaihi almaradi'a. Duk wadda ta zo ta kara nono sai Musa ya kau da kai, ta dadara ta ga kau da kai, fashi da kuka. Ke ba mu dan mu nan, dan sarkin ke sa kuka. Ya labiya a hankali, ayi haƙuri ya labiya. Ina ba ta fahimta. Duk wanda aka ba sai kauce. Wannan uktu na Allah ce qassatu ɗin nan, sai ta biyo tana bibi, domin tana ta bibiyar me yake faruwa. Da ta ga an yi an yi ya sha nono ya ƙi. Allah da hikima yake mala. Eh, shikenan sai ta ce to wannan ma ya kanwa, sai ta ce da su matan Fir'auna, to ke bana nuna maku wasu mata, wasu mutanen gida da sun iya reno za su yi kaza ba? Lalle ina sa ran aka bashi nonon matan nan zai ansa, kuma za ta kula da shi kamar ɗanta. Kun gane? Sai aka ce to ina ne gidan? Sai aka ce ke tsaya ma wai, kewa ya gaya maki zai anshi nonon wannan kuma za su kula da shi? Akwai kina da labarin wannan yaron kenan. Ina ba ta fahimta. Eh, kilu ta jawo kenan, ko ba haka ba? To Allah ya tsara abu, zai ce a'a, habawa, ba ku gane ba ne. Wace mata ce a garin nan ba za ta so ta sha da gidan sarki ba? Kuma mun san za mu samu kuɗi da yawa. Abu ne ka tunani kenan, kaga ta ƙara mene, ita ma ta kaɗa su rojan. Eh, magana jari, in ji wani dattijo ko? Ya ce to shikenan, Allah ya soki. Aka ce aje a zo da su, shine aka zo da mama Annabi Musa. Ana kawowa, tana bashi nono, sai kawai amsa, ya kama sha, ya kama sha. Aka ce to a nemo wa maman ɗan yallaɓiya ɗaki. Ta ce a ina da sauran ƴaƴa, ina da miji, ina da kaza, ina zan iya zama a gidan sarauta? In na zauna a nan gidan kuma wa zai kula mu da can gidan? Nema ku alƙawari zan kula da shi yadda ya kamata. Shi na ka ce to an ba ta shi ta koma can gida ta shayar da shi din. Duk tsari na Allah Maɗaukakin sarki, in Allah ya ga abubuwa suna ta tafiya mala. To wannan ma wata baiwa ce, wata fitina ce kuma baiwa ce. Kun fahimta? Shine Allah ya ce in tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika. Allah ce sai muka dawo da kai zuwa ga mahaifiyarka bayan da ka bar hannunta ana can ana ta karkabina da kai. Wannan ma wata baiwa ce. Kai ta qarra ainuha wala tahzan, ba dan komai ba, domin idan ta sai sanyi, sannan kuma kar ta zauna cikin baƙin ciki da damuwa. Ina fatan fahimta. Sannan wata baiwa da Allah ya maka kuma wata fitina ce Allah maka baiwa a nan wajen. Wa qatalta nafsan, Ai ka taɓa kashe rai. Annabi Musa ya kashe rai. Sanda aka yi fada tsakanin Ƙibɗi ɗan ƙabilar Fir'auna da Banu Isra'ila, garin neman gamin garin taimako, Annabi Musa shi ma bai san waye shi ba, yana kai naushi kawai sai ya kashe mutum. To wannan rai da ka kashe ai laifi ne. Ta wato rai yana da kima a wajen Allah, ko na kafiri ne baka kashewa ka kurin fa. Kafiri ya kashe, amma sai da Allah mai dandana akan abun har yanzu cewa ka kashe rai, wa qatalta nafsan, ka kashe rai. Da ka kashe ran nan ka tsinci kanka cikin matsala, kamar da Allah ce wa asbaha fil Madinati khaifan yatarqabu. Annabi Musa rana bai koma gida ba, yawa ya gari a cikin garin Madina, wato Misra kenan, khaifan yana mai tsoro, yatarqabu yana sauraron bayani, shin an ce a kamo shi a kashe shi ne, ya akai, yana cikin tsoro. Ina fatan fahimta. Har labarin cewa an yanke shawarar kashe shi ya zo mashi sannan ya gudu ko. To shine Allah ce wa qatalta nafsan, ka kashe rai, fa najjaynaka min al-gammi. Allah ce sai muka tserar da kai daga bakin ciki, algammu, bakin cikin da ya ritsa ka kana cikin shi. Wa fatannaka futuna, kai mun jarabce ka jarabawa da yawa da yawa da yawa, kuma duka mun samu mafita a cikin su. Futun jam'i na fitina. Ina fata mun fahimci wannan abun. A bisa wannan ne aka samu wani dogon hadisi wanda al-Imamu Ibn Jarir ya kawo shi tafsirinsa, da Ibn Abi Hatim da sauran malamai sun kawo wannan hadisi. Yana da tsawo, ba zai yi mu karanta shi ba. Imamu Nasa'i ma rawaito hadisin, wasu sun ce rijalu thiqat, kuma gaskiya mazajen hadisin ka kalle su mazaje ne amintattu, sai dai malamai da yawa kuma sun taba akan ce hadisin yana da rauni. Wasu wathaka sun inganta hadisin, wasu sun ce yana da rauni. Sai dai dukkan sun ka kalli hadisin, abubuwan da ke cikin Qur'ani galiban suka zo a cikin hadisin. Ina fatan fahimta. So Allah ya sa mu dace. In ma akwai wani alkhairi ke ciki, abinda muka fassara da muka yana cikin Qur'ani, wannan da an fitar da su a cikin wannan ayoyi na Alqur'ani din. Allah ya ce wa fatanna ka futuna, mu jarabce ka jarabawoyi da yawa. Falabista sinina fi ahli Madyana, ka zauna tsawon wasu shekaru a cikin mutanen garin Madiyana. Shekara nawa ne? Shekara 8 zuwa nawa? Zuwa 10, kamar da Allah ya faɗa. Inni uridu an unki haka ihda ibnatay hataini ko ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indika. To wataƙila 10 yi, kamar da wasu malamai suka rinja cewa shekara 10 Annabi Musa yi. Summa ji'ita ala qadarin ya Musa, sannan Annabi Musa kai ɗin nan ka zo a bisa wani tsari da muka yi, inji Allah Maɗaukakin sarki. Ji'ita ala qadarin, ka zo a bisa wani ƙaddara, wato wani tsari da mu, inji Allah, wato wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa cewa Annabi Musa zai zo a lokacin. Ina fatan fahimta. Shine jita ala waqatin aradnahu, ka zo a dai lokacin da muke buƙata muka tsara za ka zo ɗin shi. Wastana'tuka li nafsi, ma'ana wancan shine Annabi Musa da ya gama ya taho a daidai lokacin da Allah ya shirya mene zai aiko shi. Shi da ya taho ya bace hanya, sai ya kama shi ya je ne wuta. Duk wannan a bisa kaddarawa Allah ne zo har zuwa wannan aka mai da shi annabi din. Wastana'atuka li nafsi, sannan Allah ce na zaɓe ka saboda hidima a gare ni. Ina fa istana'tuka ai ikhtartuka li nafsi, na zaɓe ka dan ni kai na, ji Allah Maɗaukakin sarki. Kamar da Ibn Abbas ke cewa ai istafaituka li wahayi wa risalati, na zaɓe ka saboda wahayina da kuma manzanci na. Wasu ka ce wa khalaqtuka, duk dai magana tana koma zuwa ga abu ɗaya ne. Sai ce idhab anta wa akhuka bi ayati. To daga cikin aikin da zan maka shine bayan Allah gama addada masa abubuwan da ya masa ni'ima, ƙari akan abin da ya roƙa, shine Allah ce to abin da za a yi shine idhab anta wa akhuka, da kai dan uwanka ku tafi, wala tani bi ayati, ku tafi da ayoyina. Daga cikin ayoyin shine wanda Allah ya fara nuna masa ko hannu, sanda da sauransu. Wala taniya fi zikiri, kada ku yi sanyin gwiwa game da ambatona, shine wala taniya fi zikiri ay la tad'ufa fi amri risalati, kada ku yi sanyin gwiwa a wajen al'amarin saƙo da ku yi shi ne mene bil jiddi.
Ku sa ƙwazo a cikinsa. Jama'an fahimci wannan ko? Domin asalin alwanu, alwana kai, alwana asalin ma'anar shine ad-da'af wal futur, shine mutum ya samu rauni ko kuma yana cin abin ya kasala ta kama shi daina wannan abin. Jama'a kun fahimci abin ko? Ko kuma gajiya ta kama mutum shine alwana. To ku je ku yi aikin manzancin nan, ku isa da sako ba tare da sanwa ba, ba tare da sanyin gwiwa ba. Ku yi duk rikicin da aka yi, ku dai ci gaba da yin haka din. Allah ce idhaba ila fir'auna innahu daga, shine wannan sako da aka fara ga masa. Ku je ku samu fir'auna ku ce masa innahu daga, lalle ya zaki ya wuce iyaka. Ina fatan fahimta. To wannan magana a cewa fir'auna wannan magana a gaya masa, ko raga mai sauƙi ne? Yanzu kaman ka samu wani shugaban ƙasa ne a zalimin akwai shi, ka je ka ce yallaɓai, eh, Allah ya ƙone in gaya cewa ka wuce iyaka. Ina fatan fahimta. Kaga ba za shirya ba. Yawwa, to za mu zo mu ji cakwaken da aka yi, ana mashi wa'azi, ana tarka-tarka da kayaniyar kokau da aka ringa yi akan wannan wa'azi. Za mu zo mu ji insha Allah ta'ala da sharori da ya kulla da makirci na 'yan siyasa. Za mu ji darussa game da sharri da makirci da strategy na 'yan siyasa wajen lalata duk da'awa da don zai tsaya akan gaskiya ko ya ga masu gaskiya sai sun faɗa da shi. Allah ya sa mu dace. Za mu kwana a nan, lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu gobe kenan. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu ka yafe mana da kurakuran mu duk ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, dukkan mu nan da muke wajen nan da masu sauraron mu ta kafafen yaɗa bayanai da wanda bayanan za su kai gare su, muna da buƙatu gare ka ya Allah. Allah kai kuma mawadaci ne mai shi mai bayarwa dare da rana, ba abin da ke tauye arzikinka. Allah ka ba mu duk abin da muke roƙonka ya Allah. Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya Allah. Masu fama da matsaloli cikinmu duka muna da matsaloli da koke da muke, sai Allah kai mana maganin matsalolinmu gaba ɗaya. Allah ka yi mana damuwarmu ya Allah. Ya Allah, wannan ƙasa tamu, musamman yankin namu na arewa, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kawunanmu, babu zaman lafiya, ga sace-sace, ga kaza, ga fitina. Ya Allah kai mana maganin matsalolin ya Allah. Allah kai mana maganin matsalolin ya Allah. Allah muna addu'a ta musamman ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. To Allah muna addu'a ta musamman ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, kuma muna roƙonku kuma mata in ku zo buɗe baki ku yi addu'a ga Allah ya sa Dr. Idris Allah mafita a cikin rayuwarsa. Waɗanda suke haɗa mai sharrin maƙiyansa su kuma ya Allah ka gaje da su, ka tozarta su ya Allah. Allah ka yi mafita shi su kuma maƙiyansa da masu hannu a ciki, Allah ka fi mu sanin da kai da su, yanda kai da maƙiya masu da'awa na baya, Allah ka yi haka da waɗannan mutanen. Allah ka ba mu zama lafiya. Ƴan uwanmu da ke Falastinu kuma suna fama da matsala, Allah ka yaye musu, ka kawo sauƙi a ciki. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa janna makoma gare mu. Iyayenmu da suke kwance a kabari maza da mata, kakanninmu maza da mata, malamanmu da suka gabata don suke rai, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka gafarta musu suka rasu da Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna mutum kuma gare su ya Allah. Ƴaƴanmu Allah ka shirya mana da su da ƴaƴan musulmi gaba ɗaya. Matanmu kuma Allah ka tsare mana su, ka shusa musu kunya da biyayya a gare ka ya Allah. Subhan Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, jatharna ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. Akwai magana.